العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 11 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 12 ga watan 4, miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ankabut, wanda dama bayan mun magana jiya an fara maganan kissa. Dama an ce za ga mana kissan wasu daga cikin annabawa da kuma yadda suka yi fama da mutanensu, da yadda akiban kuma wanda ya saba ma Allah ko ya saba manzon Allah take karewa. To yau za mu ji sabon kissa ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا. إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Na'am, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa Ibrahim, can baya da aka yi wajen walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim ay alfa sanatin illa 50 aman har zuwa ƙarshen aya. To an ba da labarin kisa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, sai aka yi adafi cewa wa Nuh wa Ibrahim. Haka nan Annabi Ibrahim ma mun aiko shi, kamar ka ce walaqad arsalna Ibrahim kenan, shi ma Ibrahim an aiko shi alaihi salatu wassalam. Idh qala liqaumihi, yayin da ya ce ma mutanensa, ya kira mutanensa ya gaya masu, ubudullah wattaqu, bauta ma Allah, ku ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, ku kiyayi fushin Allah. Shi yasa kowane annabi idan ya taho cewa ke ya qaumi ubudullah ma lakum min ilahin ghairu, ya mutane na ku bauta ma Allah, ba ku da abun bauta in ba shi ba. Kowa annabawa haka suka kira mutanensu. Babu wani annabi da aka ruwaito cewa ya kira mutanensa don su yi masa wani abu da zai ji daɗi ko ya ƙara masa matsayi ko ya sa su aiki su zama leburori su yi mai aiki su yi mai hidima. Babu wannan annabi. Kowane annabi yana kiran mutane ne zuwa su bauta ma Allah tabaraka wa ta'ala. Hasali ma idan aka tashi bautan shine gaba gaba, domin shine jagora. In an zo aka ce ai wani aiki kamar yadda aka gina masallaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ai bauta Allah, to shine gaba gaba kuma wajen aikin masallacin. Na haka ba wani annabi da ya zo ya bautar da mutane. Waɗannan turawan yamma ne suke magana, suke maganganu irin nasu, kuma aka yi rashin sa'a aka samu 'yan tsakin da aka kyankyashe suka ɗauka suka kyankyashe a can wurinsu, ko aka kyankyashe a nan cikin gida su ma suka kwaikwayi maganganunsu. Sai su ce addini yana exploiting mutane. Ƙarya ne, addini ɗaga mutum yake yi. Maimakon a ce exploiting, to addini ɗaga mutum yake yi daraja. Domin ko a ɗabi'ance kowa idan zai hudda yana nema ne ya hudda da mutumin kirki. To addini ko shi ke mai da mutane mutanen kirki. Ko mutum komin tantirancin shi, mun gani a makarantu, mun gani a abun nan, tantirin wanda ya fi kowa rashin kunya, Misali, ɗan ƙarami idan zai ba da, in zai mu'amala ta aure, sai ya ce so yake ya samu innocent girl ya aura, ko ba haka ba ne? Ko shi min tattirin shi ko min tantirancin shi, bai so in zai aure ya auro irin shi, sai ya ce wannan bai kamata ta zama a good mother. Shi yana so ya samu a good mother da zai aje a gida wadda za ta kula mai da yara. Ashe kaga yana son mutumin kirki, yana da abun nan ɗinsu. Na taba gaya maka wani ana magana yana ɓata yaran mutane, aka gan shi abokin shi nan ya gaje mai magana, ya ce wane ya kamata cikin yaran nan maimakon kai ta ɓata su, ka zaɓi waɗanda kake so mana ka aura. Sai ya ce shi bai samu wanda zai aura ba har yanzu. Ya ce to waɗanda na san ka da su wajen guda 10 fa, kuma kullum kuna tare da ka ɓata su. Sai ya ce ai duk wanda aka ganta da shi a yanzu to bata cancanci ta zama uwar 'ya'yan shi ba. Kuma yana ci gaba da ɓata. To kaga irin waɗannan ya ka gani. Saboda haka komin tantirancin mutum yana son mutumin kirki. Aka ce ga mutumin kirki na, aka ce mai ba shi da matsala, zai so ya hudda da shi. To saboda haka ashe kenan mutane annabawa gyaran mutane suke, addini gyara al'umma yake, ba lalata al'umma yake ba. Illa tunani na kafirai kawai da aka yi masu magana, wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi, suka ce innama nahnu muslihun, wai su ne masu gyara. Wa idza qila lahum aminu kama amana nas, ku yi imani kamar yadda mutane suka ce, anu'minu kama amana sufaha, za mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi. Shi yasa wanda ya sha wannan dafin kullum gani yake addini cutar shi ma zai yi addini. In an kira shi addini sai ya ce shi kada ya amfani da addini a cuce shi. Da za ku duba cikin littafin da Ibnu Taymiyya ya rubuta wanda ake ce ma Al-Furqan bayna awliya Rahman wa awliya Shaitan, wato bambancewa tsakanin masoya Allah da masoya shaitan. Za ku gani yana cewa akwai waɗanda suka kai matsayin da suke ganin annaba a matsayin macuta, su ne philosophers. Suka ce philosophers sun fi daraja ma akan annabawa. Suka ce annabawa ɗabi'a ana turo su ne zuwa ga awam, mutanen gari gaba ɗaya. Su ko philosophers ana turo su ne zuwa ga elites. Shi yasa wannan kalman ta elites asalin faɗa da addini ne ya haɗa ya tada ta tun asali. Elites su ne ake ganin waɗanda suke kusa-kusa da philosophers, su kuma philosophers suna samun saƙo ne wai daga Allah kai tsaye ake ba su. Saboda haka su sun fi ƙarfin annabawa. Na haka su waɗanda suke gani masu ilimi na duniya gani suke yi philosophers su kai tsaye fa ake turo su zuwa ga zaɓaɓɓu. Idan mutum shi wawa ne aka ce mai da wanda ake zaɓo shi kai tsaye an so daga wurin Allah a tura shi wurin zaɓaɓɓu, da wanda kuma ake zaɓo shi a aiko Jibrilu wai ya gaya mai, wai fa suke cewa, su ce wai ya gaya masa, sannan kuma zuwa ga ordinary mutane kawai, awam, gama gari mutane kawai, rubbish mutane, to sai su ce kai a ganin ka waye fi? Yanzu kana ganin a tunanin mutum ba zai koma ya ce waɗancan su suka fi ba? To haka suke. Saboda haka sai su riƙa cewa philosophers su ne suke da daraja, su ne suke abin nan ɗin addini, su ne kusa da Allah, dan su kai tsaye suke samu daga Allah. Shi yasa abin ya shiga cikin wannan batiniya, har ma wani aka ce ya ce shi ya ruɗe, ya tambaya wai daga Kano yake shi ma, ya fito ya ce shi jahili ne dan jahilai, sunan shi Muhammad Sani, ya rubuto takarda zuwa ga Sheikh Ibrahim Inyas, wai shi jahili ne dan jahilai, shi so yake yi a bayyana mai wai wane ne ma Jibrilu tukunna, sannan kuma menene alaƙar Jibrilu kuma da wahayi da aka ce yana kawowa. Wannan abun daga batiniya aka samo shi. Abun nan ne yan Sufism waɗanda suke yan batiniya suka ƙirƙiro abun suka sa shi cikin abun nan ba. Sau da haka shi ko malamin ya ce masa in dai magana kake game da Jibrilu, menene ma sai ka san wane ne Jibrilu. Ya ce Jibrilu kawai idan kana son fassarar shi to ba Larabci ba ne kalmar, Suryananci, saboda haka sunan shi Abdullahi ake nufi da Jibril kawai shine fassarar shi. Ya ce amma alaƙan cewa wai ya an so wahayi daga sama ya kawo ma annabi, a ce daga annabi kuma a zo wurin sahabbai, a zo wurin mu, ya ce wannan fictitious story, wannan fiction ne kawai, khayal ne, wannan sake-sake ne, shiryawa kawai aka yi ba da gaske ba ne. Saboda aka kwantar da hankalinka kawai dan jahilai. Shikenan a ƙara jefa shi cikin wata rije. To a haka suke tunanin wannan. Saboda haka shi yasa sai a yi ƙoƙari a ware addini daban ko mutane daban. Aka zo aka samo ƙungiyar da ake ce ma Ilmaniya. Ilmaniya suka taso suka yi aiki sosai, suka ce addini daban, rayuwa daban, kada a haɗa su. Aka samo wasu suka taso aka ce masu 'yan alladiniyun, su ba magana addini tare da su. Aka samu wasu cikin gida masu 'yan dama-dama, 'yan Allah mubalatu, Su ko ma ina suke, duk inda za a haɗe kawai suka ce, duk inda za a tafi kawai. Nan ne aka samu interfaith, aka samu hadatul adiyan, aka samu kowa, aka ce a haɗe gaba ɗaya. Aka ƙara samun wasu, aka ce masu almuntamiyun. Su muntamiyun su suna nan ko ina rufe suke da ido, su kawai ko ina ta faɗi sha ne, in sun ga akwai sha nan nan suke, in sun ga ba sha can suke. Su ne almuntamiyun. Dukkan su waɗannan firaq dalla ne, ƙungiyoyi ne, batattun ƙungiyoyi, kuma suna nan suna aiki dare da rana, ba su bari ba, kullum suna nan. Saboda haka idan mutum ya gamu da su sai su ɗabi'atar da shi, sai ba ta aka ai addini ba, amma addinin ka yi a gida, ka yi a ofis, ko ka yi a wurin inda kake gidanka kai, amma ka shiga cikin mutane ka ce sai ka yi addini, za a tsangwame ka, za a yi wannan. Haka in ka shiga ka tube, in ka shiga cikin mutane ka tube, in ka dawo ka ɗauka ka ɗora. Kai ka ce yadda aka yi, ai lokacin da aka cuci wasu daga cikin sojojinmu a abin nan ba a addinance, ai ba fitowa aka ce su daina addini ba, a'a, zuwa aka ce masu addini daban, aikin soja daban. Naka idan suka je ba za su sha giya, sai a ce kowa ya aje kayan shi a waje ya sagalgale, aje addinin kama a waje, aje kamar yadda ka cire wannan hulai ka kife cikin wannan. In kai babba ne a baka wannan abun caka hula da abin da za ka caka abun nan ɗin, ka kwance ɗamara ka kwance komi ka kwance ka shiga ba, to ka aje addini. Naka sai su shiga ciki su yi rawa da mata, su yi rawa da kowa, su sha giya, su yi rawa. Babba dan mai mara igiya zai iya rawa da kurtu da general a cikin wannan wurin, amma idan aka fito sai a ɗauka a maida. Wannan yasa wata rana a Turkiyya aka samu wasu su ma suka ce suna bukin shekara, suka shiga wani wuri ƙarƙashin ƙasa, suna da wani hotel, suka shige suka ce wannan hotel ɗin wai dama an yi shi ƙarƙashin ƙasa maganin girgizar ƙasa, ko da ƙarƙashin ruwa, ko da za a yi girgizar ƙasa wai sun fi ƙarfin girgizar abin nan ba. Suka shiga wurin suka yi maganganun banza, aka sa wani sai da ya karanta Ƙur'ani sannan wani ya taka Ƙur'ani, suka yi maganganun da ba su da kyau. Shi wanda aka kira mai ƙaramin igiya ne ya karanta Ƙur'ani, ya ga manyan manyan janaral sun yi wulaƙanta Ƙur'ani, shi daga nan ya ruga. Su kuma suka tsaya nan wurin aka yi girgizar ƙasan, bayan aka mai da wasu birai, aka mai da wasu. Da ina da takardan ma, kawai wani ne wata rana ko dama so ke raba ne da takardar, oho, ya ce ga takardan nan ya photocopy shikenan. Amma da ina da takardan abin nan ne da aka ɗauko aka ce to ga su nan yanzu sun shiga ƙarƙashin ƙasa sun yi bukin, kuma duk da haka nan an shafe su, an masu masko, aka mai da wasu birai, aka mai da wasu aladu. Wanda suka je kamo su, marine divers da suka je suka gani ƙasa, wasu sai suka susuma ma da suka ga kalan da aka maida su. Da aka wanda ya fito ya fito, wanda ya halaka shi ma ya halaka cikin su. To saboda haka wannan shine abun faɗan, kuma wannan faɗan ba zai ƙare ba. Wannan yana nan, idan kuka ɗauki littattafai kuka koma aka yi magana kamar wannan littafin da na gaya muku na Ibn Taymiyyah, yana da gayatu ahammiya, mutum ya zama yana da littafin kuma ka karanta, ka karanta ka gani, za ka ga irin yadda ya magana. Ya dawo cikin gida ya ce banda waɗancan, sai aka dawo cikin gida kuma aka samu bokaye, aka samu masu sihiri, su ma suka ƙara ɗauke mutane daga addini. Ya zama na ko'ina yanzu nan da kake magana babu limami a ƙasan nan da ya kai darajar boka a wurin masu bin su. Domin in boka ya ba su umarni, duk limaman da ke ƙasan nan ko limaman juma'a ne suka ba su umarni, to maganan wannan maganan banza ce. Amma boka shi yasa ƙasar ta lalace. Akwai waɗanda duk abin da za su yi in ba wallahi ko fita za su yi in boka ya ce kar su fita ba za su fita ba, kuma har yanzu suna nan. Saboda haka suna girman maganganun bokaye da shaidanu fiye da maganganun koma wane ne. Idan boka ya ba su umarni ya ce gobe su yi kaza ko gobe kada su yi kaza, wanda ya sani ya sani, kuma ba ku sani ba kawai ku bar shi ku ce ni kaɗai na sani, ko ba ku sani ba, ko kuma ku ce ƙarya ne. Duk wannan ku ɗauki wanda kuke so. Amma da yawa daga cikin shugabannin ƙasan nan, stiyarin ƙasan ma gaba ɗaya hannun bokaye yake. Idan bokaye suka ce a yi, za a yi. Idan bokaye suka ce a bari, to za a bari. Mafi yawancinsu sai wanda Allah ya zaɓa. Ban ce maku kuma wane ba, in ka faɗi wane bakinka aka ji. Amma dai mafi yawancinsu da suke shugabancin nan yanzu sama-saman nan da kake gani, wallahi mafi yawancinsu bokaye ne ke ba su umarni. In boka ya ce a yi, su yi. In boka ya ce kada a yi, wani ko boka ce a yi gobe kada ya fita, wallahi ba zai fita ba. Duk abin da za ka gaya mai ba zai fita ba. Saboda haka kaga to tun da haka ne ko ya za abu ya tafi da kyau? Ba shi da aƙida. Bokaye ya yi magana ya ce shi ya yi ƙoƙari ya yi faɗa da abin nan ba dan a tafi abin nan. Ya ce sai da a cikin littafin ya ce sai da wata rana fa wani daga cikin magabata ya zo zai wuce wani wuri, ya ga boka mai sihiri yana taima mutane sihiri, yana masu abin nan kau dabara, yana masu abin nan ba. Ya ce kaga wannan mutumin yanzu ya halakar da mutanen nan da yawa, Yanzu da za a zo a abun nan ba, ya ce amma bari ya je wurin ka gani. Da ya je wurin nan yana yin wannan ƙaryan, sai ya ɗaga hannu ya ce wa zai ci waina? Mutane su ce ga su. Sai ɗauko ya haka da hannu kawai, sai ka ga waina a tafin abin nan a faranti, har da ɗumi, tana ɗumi tana surace, ba mutane, mutane su tawawa su suna ci. Shi da ya zo wurin kawai ya karanta Ayatul Kursi, ya ce bari ka gani. Da ya ƙara ɗaga hannu ya ce wa zai ci waina? Aka ce ga su. Da ya tallabo, sai gashi ya tallabo kwano cike da sabon kashi na safe, cike da kashi, ya ba mutane, ya ce sai ya gani. Daga nan ya ce wani ya masu ya tsitsine, ya ce akwai wani tsinanne da ya zo wurin da zauna ka ne washa kore ya ga da an sake tun da yake ba su wainan nan kashi yake ba su, aljani ke kawo kashi da yake ba su suna ta cinyewa. Da haka duk wanda suka ci kashi suka ci wannan ma da sun ci kashin safe, kashin safe kawai ba mutane su ta ci. Ku karanta littafin da kanku kada kuma su da suke rusa abin da suka santa da Ibnu Taymiyya ya zan faɗa ake da wannan abin, sai da suka yi ƙoƙari su ja shi, shi ma mutanen dan su nuna kama abin nan ne. Aka zo aka ce shaidan sai da ya so ya halaka mutane, ɗalibansa sun tashi daga makaranta, an yi ruwa kawai, da aka yi ruwa suka je inda za su tsallaka, ruwa ya tare hanya, ba inda za su tsallaka. Ya gaya masa ya ce ku ambaci sunan Allah ku tsallaka. Idan suka zo wajen, suka ce bismillah, suka ga wani daga saman ruwan yana cewa ku biyo ta nan, ku biyo ta nan, ku biyo ta nan ku tsallaka. Suka ce sun tsallaka sun taka, sai suka ga Ibnu Taymiyya ne da kanshi yake ce masa ku biyo ta nan, ku biyo ta nan, ku biyo ta nan ku tsallaka. Suka tsallaka suka tafi gida. Washe gari suka dawo suka ce imam, muna godiya da abin da ya faru jiya. Ya ce me ya faru? Suka ce jiya za mu abin da ya faru jiya, abin da kai mu jiya. Ya ce me na yi maku jiya? Sai jiya ba mun tashi tafiya gida ruwa ya tare mu ba, sai ga ka a saman ruwa kana cewa mu biyo ta nan, mu biyo ta nan, mu biyo ta nan muka tsallaka. Ce ba ni ba ne, shedan ne so ke halaka ku. Ina gida ban ma san an yi ba, shedan ne ke so bi ta nan ya halaka ku. Sau da haka ku kiyayi shedan. Ya gaya masa ya ce ku abun nan ba. A ciki ya ƙara kawowa ya ce idan aka ce ba malamai masu saita mutane, mutanen da za su halaka, wani ya tafi yana zuwa daji ya yi ibada, kullum ya je daji ya yi ibada, kullum ya je ibada ya daji, in ya je zai kabbarta nafila sai ya ga wani hayaki ya taho daga sama, ya zo ya tsaya kusa da shi, ya bi shi sun yi jam'i. Ya ɗauka cewa yana ganin kamar shi waliyi ne. A'a, aka ce to shaidan yana so ya ja. Ya zo ya tambayi malamin sai ce ga abin da ke faruwa malam, ko da yaushe idan na zo ga abin da ke faruwa. Ya ce shaidan ne so yake ka zama cikin rundunar shi. Ya ce yau in ka kabbarta nafilan, idan hayakin ya sauko, raka'a farko karanta Ayatul Kursi ka gani. Ya ko zo ya kabbarta, hayakin nan ya sauko kamar yadda yake. Yana karanta Ayatul Kursi ya ga haske ya fiw, hayaki ya falla da gudu. Ya dawo ya masa, ce shaidan ne so yake ya jaka cikin rundunarsa, shi yasa. Shi yasa littafin yana da matuƙar muhimmanci. Ku duba Furqan, Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish shaitan. Bambanci tsakanin yanda za a rabe tsakanin su wane ne majibinta mai rahma, su wane ne majibintan shaidan. A ce ba kama da littafin, to akwai abin ban mamaki. Dan su magabata ta suka yi wannan littafin ba ma wai maganan kaskana so ba ne, dole ne suka ce, cewa suka yi dole ne irin wannan littafin a ce yana cikin maktabarka kuma ka ma karanta, ko kuma ka zauna inda ake karantawa. To kowa ya zaɓi wanda ya ga ya yi. In ka san ka zauna wurin da aka karanta, ko kuma za ka iya karanta da kanka, ko kuma za ka nemi littafin ka nemi wanda ya iya ya koya ma, to wannan dai kuma yanzu an ba kowa zaɓi. Yana da gayatu ahammiya amma. Saboda haka wannan shine da'awar annabawa, su gyara al'umma ba su ɓata al'umma ba. Daraja suke faɗi. Ku duba lokacin da Ja'far bin Abi Talib ya zo gaban Najashi, da ya gaya masa irin abin da manufofin Annabi sallallahu alaihi wasallam suke, da ya ji gaskiya nan take ya fashe da kuka, mabiyansa ma suka fashe da kuka, saboda an gaya masu gaskiya. Annabi ba ya zo neman mulki ba ne, ba neman matsayi yake ba, ba nema yake ya exploiting mutane, ya bautar da mutane su yi masa hidima ba. Abin da yake so ya ja mutane ya kai su wurin Allah, kuma shine jagoran tafiya. In an zo sallah sai da ya sallah har kafafunsa suka kumbura. Na haka in an zo mutane na ganin abun nan ne, duk ibadan nan ba wadda annabi bai wuce mu ba. Idan azumi ne sai da ya wuce mu, idan sallah ce sai da ya wuce mu, idan tsayuwa ne da daddare sai da ya wuce mu. A sallah idan yana sallah, idan ana kusa da shi sai an riƙa jin zuciyar shi tana tafarfasa kamar yadda tukunya take in ta tafasa, saboda tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. To saboda haka ashe kenan kafafunsa sai da suka kumbura kamar za su faffashe saboda tsananin tsayuwa da daddare.
To ashe kenan ba suna kiran mutane ba ne su zo su yi masu wata hidima, in an zo ma shine gaban hidiman. Kai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sai da ya ce sayyidul qaum khadimuhum, ya ce shugaban mutane to hidima ma zai riƙe masu, ba wai zai zauna ne ya ji daɗi ba, a'a, hidima ma yake masu. Wata rana aka yi tafiya za a gasa nama, da aka za a gasa nama aka zo ga nama an yanka an feɗe an gyara, saura magana a haɗa wuta. Suka tafi sahabbai, wannan ya tafi ya ɗebo itace, wannan ya tafi ya ɗebo itace, ana haɗa itacen nan sai manzon Allah ya tashi tsaye ya ce kun tara itace, ni kuma ni zan hura wuta, saboda ni ma ya zama kowa ina da kaso na ciki. To ku duba wannan, saboda haka ba zuwa ya bautar da mutane ko ya sa mutane su abun nan ba. To haka annabawa suke, gyaran al'umma suke yi. In kau aka ce an bar manhaj na annabawa, to al'umma sun shiga ramin da bai da ƙarshe wajen zurfi, ba za su kuma iya fitowa ba, sai dai in radda suka koma kuma wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Ya fito ko? So da haka manufofin su kenan. So da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna cikin al'ummansa, kuma shi yasa shugabannin suka koya. Umar ibn Abdul Aziz lokacin shi sai da aka ruwaito wata rana yana zaune akan kujera, zafi ya kai zafi, sai baiwa ta ne mai fifita, ta ne mai fifita, sai kawai bacci ya kama shi. Yayi bacci, ya ji iska mai daɗi, sai ya bacci akan kujerar nan. Ita kuma baiwa da ta ga yayi bacci ta kama, tana tsaye tana tsaye, ta ma sai bacci ya kama ta, sai ta faɗi kawai ta yi ta bacci a ƙasa. Shi kuma sai ya farka, ya riga ta farkawa. Da ya farka ya ga ta yi gumi ka shurbin, shi ma sai ya ɗau wannan mayafi, wannan mafificin da ta yi mai fifita, har ya yi bacci, kawai ya fara mata fifita, ya fara mata fifita. Da ta ji iska ya buga ta, ta tashi zumbar, ta ga shi ke mace, ta ce waili kai tona amirul mu'minin ne mafi. Ya ce mahlan mahlan, ya ce ɗauki abu da sauƙi, ni bawan Allah ne, ke ma baiwa Allah ce. Kin yi man fifita na yi bacci, yanzu na riga ki tashi, na ga ke ma kin yi gumi ne maki fifita, sai mi a ciki? To auna. To kaga wannan ne za a zo maganan hidima, sannan a zo magana abin nan, an yi ganima, an yi yaƙi, an je an yi yaƙi, an yi gaje-gaje da kafirai, an kwaso kayansu, an kwaso zinariya, an kwaso dukiya, an kwaso. Aka kira shi aka ce ya zo ya gani. Aka je yana zagayawa shi da dakarunsa, ana biye da shi ya zagaya, na ce kaga nan kayan su wane, kaga kaza, ga zinariya, ga wane ne, ga kaya ba a iya lissafa su. Amma da aka kai wajen turarurruka, sai aka ga kawai ya kama hannun rawaninsa, kawai ya toshe hancinsa gaba ɗaya. Ya gama zagaye turare, bayan aka fito aka ce mai ya amiral mu'minin, mun ga a can baka rufe fuska ba, a nan kuma ka rufe fuska. Ya ce a nan na toshe hanci ne saboda ba na so tun da turare ne kada in shaƙi ƙamshin shi kafin al'umman musulmi su shaƙa a raba masu kayansu. Saboda haka kada in shaƙi ƙamshin shi yasa na toshe hanci na, kada in riga in shaƙi ƙamshin ganima ne tun ba raba ba, zama na shaƙi ƙamshin turare, tunda turare dole ka shaƙi ƙamshinsa, shi yasa na toshe hanci. Auna ku gani, an yi su a wannan doron ƙasan. Da haka kuma sai da Allah tabaraka wa ta'ala ya sa suka samu iko akan bayin Allah, Allah ya ɗora su akai, ya sarrafa musu saboda sun bi Allah. Sai da aka samu dukiyar da aka rasa yadda za a yi da ita. A ce mutum ya zo ya anshi sadaka baya so, ya anshi zakka baya so, wanda suke son aure su zo an ƙarar da su, wanda suke son hidiman ɗaki mata ne an ƙarar da su. To wanda ake bi bashi fa ba ma wanda ake bi bashi, wanda ma ake bi bashi zo a biya ma babu wanda ake bi bashi. Mutum zai je masallaci da kuɗinsa yana neman wanda zai ba ya rasa. Har aka ce wata rana wani ya je da kuɗi a jika ya taɓa wani, ya gan shi ɗan fake-fake haka yana ganin kamar ya miƙa mai kuɗin. Ya ce mai ga kuɗi na ciro na rasa wanda zan ba, ya ce ni ma ga nawa ma haɗa da nakan ka samu wanda zaka ba, ni ma tun jiya nike fama da nawa na kasa wanda zan ba, ga nawa haɗa da su, in ka samu wanda zaka ba ka haɗa da nawa. Aka ce daga nan suka ce to tunda an gama da wannan, an gama da gyaran gari, an gama ba wanda ke da buƙata, a je a sayi abinci ma alkama da wani abu a kai daji kawai a ta zubawa tari tari, a zuba tari tari, dabbobin daji su ci kawai, su ma su san Allah ya azurta su. Mu ko yanzu ko irin wannan kuɗin aka samu wani shi kaɗai ma sai ya kwashe su ya ɓoye, yan adam ɗin ma ba su ci ba balle ma dabbobi. To saboda haka tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce tarbiyyar da duniya bata taba ganin irin ta ba. Na gaya muku idan kuka samu Rahiqul Maktum kuka karanta Ar-Rahiqul Maktum, za ku gani ya faɗi irin jagwalgwalan da duniya take ciki gaba ɗaya ma tuntuni da irin yanda su zo. Wannan annabi ya zo ya gyara abin da zai gyara ya tafi, wannan annabi ya gyara abin da zai gyara. Amma sadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, duniya gaba ɗaya ta kai ƙololuwan masifa. Saboda haka da ya zo, Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi dama cikin shekara 23 ya mata wannan gyaran ta koma abin da ta zama. Saboda haka Tarbiyyar shi ita ce abun nan. Shi yasa ake cewa hajatul bashariyya li risalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ba ma bashariya ba, duk duniya buƙatar da 'yan adam suke da ita wajen saƙon manzon Allah, to ba ma 'yan adam kaɗai ba, duk duniya har dabbobi har ƙwari sun amfana da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka waɗannan su ne alayyati halin. Shi yasa ake kawo kissan waɗannan annabawa don mu riƙa tunawa, kuma ya zama tasliya ne lin rasuli sallallahu alaihi wasallam, ya zama kamar hankurtar da manzon Allah ne, ana gaya mai ga kissan wasu annabawa jigajigai, ga irin yanda aka yi da su. Don haka kai in an yi ma kai haƙuri kawai, ka dage, kai ne dai zake da cin nasara. Da haka gashi nan, saboda haka aka gaya masu wannan, wattaqu dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Aka ce wannan shine yafi maku alkhairi, ku bi Allah, ku bauta ma Allah shi kadai akan wannan kira na annabawa, to shine abin da yafi ma kowa alkhairi. Innama ta'buduna min dunillahi awthanan wa takhluquna ifkan. Yace waɗanda kuke bauta mawa wanda ba Allah nan ba, gumaka ne, ku kuka sassaka su ma, ku ne kuke yin kirkiran ƙarya ku kuna yi. Wa takhluquna, abin da za a zo a kira, kuna kirin ƙarya ne kuna faɗa, kuna yi da kanku. Innal ladhina ta'buduna min dunillah, waɗannan da kuke bauta ma wanda ba Allah ba, la yamlikuna lakum rizqan, ba su iya arzuta ku, ba su iya mallaka maku ko da abin da za ku ci. In kuka nemi wani abu a wurin su, to ba abin da za su iya maku, su kansu ma ba su yi ma kansu komi ba. Ɗazunan da safe muke ba da misali akan Amr bin al-Jamuh, lokacin da zai musulunta, kafin ya musulunta ƴaƴan shi suka fara musulunta. Yana da gunki a cikin gidansa da ya aje, yana shirya shi, yana mai ado, yana sa mai turaren da ya fi kowane tsada, designer yake sa mai turare. Amma ranar nan dan ƴaƴan su jawo hankalinsa sai suka ce bari su gwada. Su dai babansu suna jin ya fi ƙarfin masu tunkare da maganan cewa wai ya zo ya musulunci, babban ne, yana da matsayi babba da ake jin tsoron shi, har ƴaƴan shi na shakka shi. Amma ya za su yi? Ya suka ce bari ko ba zai musulunta ba su sa mai shubuha, su sa mai abin da zai gane abin na akwai shirme a ciki. Suka ɗauke gunkin suka jefar da shi washe gari cikin inda ake yadda bola. Ya tashi da safe bai ga gunkin shi ba, ya duba, ya duba, ya duba, ya gan shi rigingine a cikin bola. Ya ce a'a, su wane ne suka yi wannan ɓanna haka? Ya ɗauko shi ya ta bashi haƙuri, yana ka yi haƙuri ilahi, ka yi haƙuri, wannan wanda suka yi ma wannan ba su da mutunci. Ya wanke shi, ya ƙara shafa wannan turaren, ya mai da shi da yake ajewa ya aje. Washe gari aka ƙara ɗauka shi, ƙara jefawa can wurin, aka yi mai na biyu. Ya ce ka, amma dai wannan abu dai abun nan ba, ya ƙara ɗauko shi ya maido. Kai ran nan da aka zo na uku kawai ya ce kai bari dai yau ya yi maganin ko ma wane ne, ko 'yan cikin gida ne, ko su wane ne, bari ya yi maganin su kawai. Ya ɗauko takobi ya rataya masa wuya. Yau Malam Sani ya yi harbi gaba ɗaya, ya harbe kowa ma, har da manya yau an harbe su, sun kusa kaiwa ƙasa gaba ɗaya. Malam Sani ya yi harbi an kusa faɗuwa. Kai wa alaikum salam, ka yi harbi an kusa faɗuwa, ka ce eh ina jin ka kalamin kabi, ka yi harbi har za faɗi. To eh shi ne ɗaya, shi ne mana. Eh, ka daina bacci. Eh. To Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Amma bacci kai wa ka harbi bai ya kana gani ta ba wai ka yi harbi daga baya. To na gane ai bacci baka a'a waye. To Allah ya sa. Hidima kawai za ka rage. Hidima za ka rage. Kawai ka riƙa tanaji, kawai ka ce tun da yanzu la'asar ce, kullum idan ka ga azahar ta yi, bayan azahar ta yi, to kafin la'asar ka samu wuri ka kwanta ka yi shiru ka yi awa ɗaya, ka gani in an zo yanzu za ka yi bacci. Annabi da ya ce ka yi, idan kana da dama ka yi, ya ce qilu fa inna shayatin la yaqiluna. Ya ce ka riƙa yin kailula, wannan ɗan runtsawar da za ka yi bayan azahar da la'asar, in har kana samun dama daga sanda aka yi bayan azahar kafin la'asar ta yi, ko a ina, ko cikin wani ɗan lungu ne in ka shige kai tsaye kai shiru zuwa wannan 'yan mintoci, insha Allah sai ka ji baccin ne, sai ka kori shedan daga wannan abu. Za ka ji ko da daddare ko da ranan ko har dare irin baccin da za ka yi ba za ka yi irin mahaukacin baccin nan ba. Ko kana baccin to mai sauƙi za ka yi, ba irin wanda za ka yi kamar an jefa ka rijiya ba. Ka ji da sauƙi sauƙi baccin ko da daddare in ka kwanta sai ya yi sauƙi fiye da in ba ka yi ba kwata kwata. Yi magani. To yanzu na ba ɓace daga inda nake ni. Na? Ban ji ba.
عمرو بن الجموح.
Wajimu?
عمرو بن الجموح.
Yawwa, Amr bin al-Jamuh.
Yawwa, kaga tsaye mutum ya tafi wani wuri kenan. Amr bin al-Jamuh da suka zo na uku suka je, sai je ya rataye takobi, ya rataya masa, ya ce yau duk wanda ya taba ka, ko cikin gida ko dan cikin gida ne, kai maganin shi. Su ko suka zo da suka ɗaukai su ma suka ce to tunda ma yau an rataya mai takobi, suka cire takobin. Sannan suka ɗaukai suka je suka wurga shi inda ba su ma taɓa wurga shi ba, cikin ramin rijiya da ake wurga mushe, nan suka zungura shi cikin mushe. Haɗe da mushe ya je ya haɗa kai da mushen abin nan kare a cikin ramin. Ya taso da safe ya nemai, ya nemai inda zai gan shi ma bai gan shi ba. Ya je ya leƙa rijiyar nan ya gan shi a ciki sun haɗa kai da kare mushe. Ya ce ta wannan ilahu gaskiya wannan ilahun banza ne. To wallahi wannan ba abun tunda dai aka yi mai wannan wulakancin bai komi ba, wannan da abun bautawa ne da yayi wani abu. To yanzu wanda ya kasa yi ma kanshi wani abu a wannan wulakanci da aka yi mai, ni in ni radda za a yi man me zai man? Na bashi, an yi mai na farko na taimake shi, an mai na biyu ni na taimakai, ni na ɗauko shi ma na maido wurin. Ba shi ya tashi ya dawo ina aka aje shi ba. Na zo na yi mai wanka, na sa mai turare, yanzu an zo na bashi takobi, yanzu an cire takobin ma har an tafi da takobin, ga ƙarshen wawanci ma kenan. Har an cire takobin an tafi da shi, shi bai komi ba. Ni kuma ban ga jinin an zubar da, to ina ma za a zubar da jini shi da gashi a bola cikin rami ya haɗa kai da mushen kare. Suka ce ba yadda, ya ce ba yadda za a yi wanda ya cancanci bauta ya yi wannan, ya yadda da wannan wulakancin har a saka shi rami ya haɗa kai shi da mushen kare a wuri ɗaya, inda abin bauta ne da ba zai yi ba. Dalilin wannan ya jawo ya musulunta shi, ya gane cewa kai lalle wannan abun bai da amfani. To haka abin yake, wani da aqaliyat yake gane abu. Saboda haka su da kansu suna ba da labarin waɗannan abun, su ce wautar da suka yi ta jahiliya, suka ce ba ƙaramin abu ba ne. Mutum shi da kanshi zai mulmula abu ya koma ya tabauta mai, yana shan wahala a kanshi, yana girmama shi, kuma in masifa ta samu sai dai ka ɗaukai ku gudu, shi bai ɗauka ka ku gudu. Wani a daji ne zai ji yunwa ta kama shi, ya roƙai abinci, ba abinci ba abin sha, abu ya gagara, ya koma yana gutsure shi yana cinyewa, yana to ila na neme ka abinci babu, baka ban abinci ba, baka dan zan gutsure ma hannu, sai gutsure hannun ya cinye, ya ƙara gutsure ɗayan hannun har ya cinye shi, ya ce to in ya dawo gida ya yi wani. Ya ce to abin da za ka yi, in ana gobara mutum ya shiga da kutsa da gudu, ya ɗauko gunkin ya ruga da gudu da shi, sai ya tsira ya nisanci wutan, sai aje shi ƙasa ya ce muna godiya da ka kuɓutar da mu daga wuta. Ya ce kai gaskiya abin da sun gano wawanci ne. Suka ce sun taɓa yin wani da nama da dabino, aka yi shi ƙato ana sujada ana gaida shi. Da aka yi wata yunwa a Makka sai suka yi mitin kuma suka ce yanzu fa ana yunwa, kuma mutane fa sun san da abin da aka yi ilahun nan, idan dare ya yi ba masu gadi wallahi mutane suna iya zuwa su faffasa shi su raba su cinye. Da aka ɗauko masu gadi, aka ɗauko masu gadi da za su riƙa gadin gunki. In sun tashi da safe su sallami masu gadi, sai kuma su je gaban shi su ce ilahana mun gode da ka sa muka kwana lafiya. Suka da daga ba suka ce ka wannan wauta ce, wanda bai iya tsaron kanshi sai da muka ɗauko masu gadi suka yi gadin shi, sannan kuma da safe mu tashi mu gaishe shi. Suka ce mun yi wauta sosai. Saboda haka duk wannan misalai ne, duk wani abin da mutum zai bi yanzu, duk wani doctrine da za a baka, in ma dai ka ɗauki kowane kake so, duka in dai waɗanda za a baka na wannan masoniya ne, a baka duk irin su ɗaya da irin wannan. In ba musulunci mutum ya riƙe ba wallahi kowane shirme ne. Ana na ana tafiya. Addinan sama kansu da aka yi na Annabi Musa, Annabi Isa alaihimu salatu wassalam, tun da aka aiko manzon Allah duka an tsaida su, sai dai abin da manzon Allah ya tabbatar shi za a yi. Mutum ba zai koma ma ya bi waɗancan addinai ya ce a ai ya samu a cikin Attaura, ko ya samu a cikin Injil, ko ya samu cikin Zabur, ko ya samu nan ba. An riga an soke, an kulle kowace ƙofa sai ta bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa annabin ya sanar sallallahu alaihi wasallam, babu wani ba Yahudi, babu wani ba nasarin Kirista da zai samu labarin an aiko shi sannan ya yadda ya mutu bai bi manzon Allah ba, face a lahira shi dan wuta ne. Ba wanda zai tsira sai ta bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka shi yasa aka ce ya ga Umar dan Khattab wata rana yana karatun Taurat, ya ce me kake karanta? Ya ce Taurat yake karanta, kuma akwai abun ban sha'awa ya burge. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fushi, wanda shi Umar ya ce bai taba ganin hushin manzon Allah ba kamar nan. Ya ce tun ina raye za ka ɗauki wani abu ka karanta ka ce ya baka sha'awa, bayan na zo maka da ƙur'ani gashi nan babu gauraye babu matsala a ciki, tun ina raye za a ja wani abu. Ya ce bari in gaya ma, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, wallahi ko da Allah zai kaddara yanzu Annabi Musa ya dawo wanda shi aka ba Taurat, to ba zai aiki da ita ba, da abin da na zo da shi zai aiki. Yanzu dole kowa sai dai bi bayana. Ya fito ko? Sau da haka ba zai yi ba. Mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mabiyinsa ne. Shi yasa wata rana A cikin kasuwan Madina wani ya tashi ya yi rantsuwa, sai ya ce ya rantse da wanda ya aiko Annabi Musa da gaskiya. Sai kawai wani musulmi ya tashi ya kife shi da mari, ya ce ya za a yi bayan manzon Allah ya zo ka ce wai Allah ya aiko annabi? Tabbas Annabi Musa annabin Allah ne, amma da annabi ya zo ya shafe kowa. Saboda haka kamata ya ce ka rantse da wanda ya aiko manzon Allah da gaskiya, ba Annabi Musa ba. Kenan ya nuna kana da kana abun nan ba. Rikima ta kai gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce a daina saɓani, amma ai bai ce wancan, sai ya ce kakku fifita ni akan sauran annabawa, dukkan mu Allah ne ya aiko su. Ko da Yunus bin Matta da kuke ganin abun nan ne ya ce ban fi shi ba, saboda a girmama darajar annabawa. Shi yasa mu ba a ce mu rena kowa daga cikin annabawa ba, amma kuma za mu jingina duk wani abin da wani annabi ya zo da shi, sai dai wanda ya daidai da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya tabbatar, ya ce a ci gaba da shi yanzu. In mutum ya ɗauko wani abu ya mutso ya kama ya fara yi yanzu, to wannan nashi ne. Ba wanda zai je kusa da Allah sai ta bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fito ko? Har su annabawan lokacin da za a je lahira gaba ɗayansu dukkansu sai sun amfana da aiko manzon Allah, saboda a shafa'atul uzma da za a bashi, su da kansu an je wurinsu suka ce ba wurinsu za a zo ba, wurin manzon Allah za a zo sallallahu alaihi wasallam. Sai an je wurin shi ne zai roko, sannan a ce za a yi ma mutane hisabi, yanzu kowa ya san matsayinsa. Don haka kowa ya amfana. Ɗaya kenan. Bayan an ma gama hisabin kowa, 'yan aljanna za su shiga aljanna, 'yan wuta za su tafi wuta. Duk da haka aljanna ba za a buɗe ta ba kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. Saboda haka yana wajen ƙoƙarin ya kwato mutanen shi, annabawa za su zo su taru a ƙofar aljanna, kowa yana kan mimbarinsa, kowa yana kan mimbarinsa. Shi kuma za a zo in ya hau nashi mimbarin ya fi na kowa girma, ya fi na kowa bisa, zai ga kowane annabi da jama'ansa ga su nan tsaitsaye, abinda suke jira a ba da izini a shiga aljanna. To wanda zai zo ya nemo izini bai zo ba, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai an jira ya zo. Bayan ya hau kan wannan mimbarin ya gansu, sannan Jibrilu zai zo ya kama shi ya ce mai zo mu je inda ake neman ka. Ya tafi da shi, aka ce ya kai shi wani wuri. In aka je wani wuri, Jibrilu da kanshi zai ce iya nan aka ce in tsaya, wuce kai kai ta tafiya. In ka kai inda zai tsaida ka, wanda ka zo wurin shi, to zai gaya ma tsaya nan. Haka annabi ya wuce, yayi ta tafiya, yayi ta tafiya, yayi ta tafiya, har ya kai inda za a tsaida shi. Sannan ya tsaya, aka sanar da shi wasu kalmomi da tasbihat da tahmidat. Ya ce shi ne na farkon wanda aka gaya mawa, shi ne na farkon wanda zai faɗe su, kuma shi ne na ƙarshen wanda zai faɗe su. Daga shi ba wani kafin shi, kuma ba wani bayan shi. Ya faɗi waɗannan tasbihat da tahmidat, yayi yayi yayi, ya faɗi, ya kai inda Allah ya so ya kai. Ya ce daga nan ya faɗi ya yi sujada, aka bar shi a sujada iya inda Allah ya so. Sannan daga baya ce ya Muhammad, daga kanka, yau ba ranar sujada ba ce, ba ranar abun nan ba ne, yau ne ranar da zan, ba ranar sujada ba ce, ba ranar sallah ba ce, ba ranar, yau ranar da zan karrama bayina ne. Mi kake so a baka? Roƙi abin da kake so a yi ma. Ya ce ya Allah, ina so ne bayi sun taru, annabawa sun zo da jama'ansu wanda Allah ka kaddara masu za su shiga aljanna, da kuma mutane na 70,000 da kace za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba tare da azaba. Na zo ya Allah ka ba da izini su shiga aljanna ne. Ce dama ai kai ake jira, na ce ne ka a buɗe ta sai ka zo, don haka yanzu ka je kofan ka kwankwasa ka ce kai ne a buɗe ka zo. Sallallahu alaihi wasallam. Naka zai ce daga nan ne zai je ya buga, mala'iku su ce man, ya ce Muhammad, su ce to kai ne aka ce kada a buɗe sai ka zo, tunda ka zo shikenan. Daga nan ne za a buɗe ƙofar babban gate ɗinta na shiga gaba ɗaya. To shine aka ce zai juyo ce halummu ya ikhwani, ya kira annabawan su ma sannan su taho, sannan al'umman shi su taho, su ne na farko bayan annabawa. Kada ka je ka faɗi wani wuri su ce ina ka ji, ka je karanta, yana nan cikin Rihlatul Khulud na Dr. Mustapha Murad, ya kawo duka wannan matakan ɗaya bayan ɗaya a ciki, karanta ka gani. Saboda haka wannan shine abun nan ba. Dan haka mutum ya kiyayi cewa ya saba makarantar manzon Allah, ya je ya ɗauki wani manhaj, kowane irin manhaj ne mutum ya je ya riƙe, to mutum zai asara wannan 60 din ko 70 ɗin nan su wuce a banza. Domin mutumin da ya je lahira ba bin manzon Allah ya wai sallallahu alaihi wasallam yayi wata ibada babu sharuɗan nan guda biyu, to mutum ya shiga uku. Kuma maimaita, al-ibada mabniya ala al-aslaini, ibada gaba ɗayanta sai an gina ta kan wannan tushen guda biyu, al-ikhlasu lillah wal mutaba'a li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Farko dan wa kai? Dan Allah. Na biyu waye koya ma? Manzon Allah. Shine kadai hanyar da za a tsira. Naka duka wannan shi yasa ake hankurtar da manzon Allah kada ya damu, annabawan aiko su, amma shi ya aikin da ke waftagu indallahi rizqa Saboda haka ku nemi arziki. Ai wannan ko innal ladhina ta'buduna min dunillah, waɗanda kuke bauta wanda ba Allah ba, la yamlikuna lakum rizqan, ba su iya baku ko da abin da za ku ci. Faftagu indallahi rizqa, dan haka ku nemi arziki wurin Allah tabaraka wa ta'ala, wa abuduhu, ku bauta masa, washkuru lahu, sannan ku gode masa, ilaihi turja'un, zuwa ga Allah za mai da ku gaba ɗaya. Ranar lahira kowa zai koma wurin Allah. Wa in tukadhibu, in kuma kun ƙaryata abin da ake gaya maku ba ku yadda ba, to ba kan ku farau ba, ku kuka fara ba. Faqad kadzaba umamun min qablikum, wasu al'ummomin sun ƙaryata gabanin ku. Dan haka annabi ka yi haƙuri, ko da waɗannan sun ce ba gaskiya ba ne, ba kan ka farau ba. Wa ma alar rasul, babu abin da aka ɗora ma manzo, duk manzon da Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko, to babu abin da ya ɗora mai na nauyi illa al balaghul mubin, sai bayani wanda yake bayyananne. Saboda haka ya bayyana ma mutane ga hanya kawai, ga gaskiya al'amari. In wanda ya bi madalla, wanda bai bi ba kuma sakamako mai muni yana kan shi. Sharhul kalimat, sharhin kalmomi. Wa Ibrahim, ay wadhkur Ibrahim, ka karanta wannan, ka ba da labari, ka ambaci Ibrahim, ala qira'atin nasabi li Ibrahim, akan kamar yadda malam ya karanta da ya ce wa Ibrahima. Adan ko akwai wasu qira'an da ba nasaba suke sawa ba. Wa ala qira'atur raf'i, akwai wanda suke qira'a ta raf'i su ce wa Ibrahim. To idan suka ce wannan, abin da ake nufi shi wa minal mursalin Ibrahim, daga cikin manzanni kuma akwai annabi Ibrahim. Amma in akan qira'an nasaba ne, to ana nufin karanta masu labarin annabi Ibrahim. Idan ko akan qira'ar rufa ne, to a cikin manzanni kuma akwai annabi Ibrahim shi ma. Ala ayi halin, ibudullaha wattaqu, ku bauta ma Allah tabaraka wa ta'ala, ku ji tsoronsa, ku kiyaye shi. Ay aminu bihi wa wahhiduhu fi ibadatihi, ku yi imani da shi, ku kadaita shi wajen bauta. Wattaqu an tushriku bihi wa ta'suhu, ku kiyayi hada Allah da wani, ku kiyayi saba ma Allah tabaraka wa ta'ala. Awthanan fa asnaman wa ahjaran, shine gumaka da kuka sassaka da duwatsu, wa suwaran wa tamathil, da abin da kuka yi da surori, hotuna da mutum mutumi duk da kuka yi. Wa takhluquna ifkan, ay takhtaliquna al-kadhiba, kuna kirkiran ƙarya. Fataquluna fil asnami wal awthani aliha wa ta'budunaha, kuna ce ma gumaka da kuka sassaka da na dutsen da na jikin mutum mutumi da kuka yi duka, kuna ce masu abun bauta, har kuna bauta masu. Faftahu inda Allahi rizqa, ay utlubu rizqa min Allah al-khallaq al-alim. Ku nemi arziki daga wurin Allah. Allah shine al-khallaq, shine mai yawan halitta, shike halittawa, al-alim, wanda shine masani. La min al-asnam, kakku nemi arzikinku daga wani wurin gunki, wal wat tamathil al-masnu'a, wanda ku ne kuka yi su, al-manhuta, wanda kuka sassaka da hannunku, inna itace ne kuka sassaka, bi aidir rijal, wanda kuka ayi da hannunku kuka yi su, wal ma'awila wal fu'us, kuka yi amfani da diga, kuka yi amfani da gatura, kuka sassaka su, kuka yi su. Waɗannan abun bautan na ƙarya ne kawai, ba su da amfani, kawai kun yi su ne tsakanin diga da gatari kuka sassaka kuka yi abunku. Saboda haka wannan ba su da amfani, kawai ku nemi abun nan wurin su. Kuma ko yanzu ana nuna mana cewa za ka roƙi wani arziki, kana da buƙata wurin Allah, kana neman wani abu, ko ka san ta inda za ta fito ko baka sani ba, kawai ka roƙi Allah. Na taɓa baku labarin wani kisa da wani malami ya taɓa ba da labari, ya ce wani mutum yana fama da rashin kuɗi, gashi kuma kuɗin hayarsa ya ƙare. An tada shi daga gida, an ce bai biya kuɗi ba, ya ba da lokaci, ya ce zai ba da lokaci kaza. Lokacin ya ƙara zuwa bai samu ba, ya ƙara zuwa aka ce bai kuɗi, ya ce zai ba da, aka ƙara ba shi lokaci na uku, aka ce kai yanzu dai ka tashi kawai daga gidan nan, ba ka iya biyan kuɗin nan, in kuma ba kai ba ma rashin mutunci. Rannan ya tunani ya ce to yanzu ba fa inda zai kai kuka, bari ya koma masallaci ya kai kuka wurin Allah. Ya je ya shige cikin masallaci, yana ta addu'a yana kuka, yana ta addu'a yana kuka, yana ta roƙon Allah, Allah ka bani mafita, Allah wurinka na zo, ba ni da ba wayo, ba ni da ƙarfi, duk dabara ta ta ƙare, wurinka na zo ina neman mafita. Yana zaune a cikin masallacin nan, sai ga wani ya zo zai wuce, kawai ya taso ya shigo cikin masallaci, ya shiga masallaci, ya yi nafila raka'a biyu, ya jujjuya ya ga mutumin nan yana ta rusa kuka yana ta addu'a. Ya tashi ya je kusa da shi ya ce baba me ya same ka? Lafiya kake ta kai haƙuri, zai shiga cikin rayuwarka na kana ta kuka, tunda na zo wuce na ganka cikin masallaci na ga kai. Ya ce mai ka aje larurar da ta kawo ni cikin masallaci. Ya ce nawa ne kuɗin? Ya ce kuɗi kaza ne. Ya ɗauko cikin kuɗin sai da ya linka kuɗin, sannan ya ce mai gasu, Allah ya baka mafita, mafita ka zo nema Allah ya kawo ga mafita. Bayan ya bashi kuɗi, Sai ya ɗauko katin shi ya miƙa masa, ya ce ga namban wayata, ga katina, idan irin wannan matsalan ta ƙara samun ka ba ma sai kawai ka kira ni, kawai ka ce man akwai buƙata ko kuma ka abin nan ba. Da har ya anshi katin, sai ya maida masa katin nan, ya ce na gani, na gani, Allah saka da alkhairi, anshi katin nan. Ya ce me yasa zaka maido? Ya ce riƙe, zan ma bayani. Bayan ya riƙe katinsa sai ce gaskiya idan ne haka na yi ma Allah butulci. Kaga lokacin da na zo masallacin nan ban san ka ba, ban san kowa ba, kawai wurin Allah na zo na yi kuka ya kawo ka. To yanzu ina yin shi kati na nuna na samu wani wuri kenan. Na haka ni na haƙura, idan matsalar ta ƙara zowa inda na zo na yi kukan nan zan zo in ƙara yin kuka. In kai Allah ya kawo kai ya turo, in kuma ya zaɓo wani ya turo to shikenan, saboda dama wurin shi na zo, ni ban san kowa ba, na nemi mafita wurin Allah. Kuma yanzu in an shi kati, ya ce gaskiya ba za an sa ba. Sai shi ya fashe da kuka, ya ce gaskiya ba mu ma gane ashe kai ne ma ka gane ma addinin mu, ba mu san komai ba. Tauna ka gani. Sannan nan muka karanta nan da ku cewa idan arzikinka ne, abu kasonka ne, naka ne, arzikinka ne, kai dai kai ta'adda. Amma idan arzikinka naka ne, aka ce in ma ka hau iska ka gudu daga inda yake, to shi kuma zai hau walƙiya ya bi ka, sai ya tarbo ka, kai kuma ya zo gabanka ya ce gani naka ne. In kai ka hau iska, shi ya hau walƙiya, wa ya fi gudu da walƙiya da iska? To haka za a yi. Sannan muka ƙara ba da misali, muka karanta da ku cewa wani dan ya gane haka, ya tabbatar da cewa haka ne, yana zaune yana cin abinci, sai kawai wata mage ta zo kusa da abincin nan, ta matso ta matso, kawai sai ta yi wub da tsokan nama, kawai ta ɗauka. Ta ɗan tsokan naman nan, shi ya ɗauka ci za ta yi, ya ƙyale ta yana kallon ko dai ci za ta yi, sai ya ga ta riƙe tsokan naman nan, ba ta tsotsa ba, ba ta yi komi ba, ta kama tafiya. Sai ce kai, wannan magen akwai wani sirri bayan ta, bari ya bi ta. Ya bi ta, ya bi ta, ya bi ta, ya bi ta, ya ganta har ta kai wajen wani kogon rami, kogon dutse. Da ta je daidai ƙofar kogon nan, sai ga kawai ta aje naman nan ta wuce ta yi tafiyarta. Shi kuma ya tsaya ya ga me zai faru a wurin, sai ga kawai wani maciji daga cikin ramin shi kuma ya fito, makaho ne shi, bai da ido kwata-kwata, ya zo ya ɗauki tsokan naman nan ya koma cikin raminsa. Ya ka gani? To inda mutane na da wannan tunanin, har mutum zai riƙa kama ƴan uwan shi ya riƙe su ya ce sai an bashi kuɗi saboda shi ya zama mai kuɗi. Kuɗin nan ko kas in ta ɗauro radda ka same su, ran nan kuma za ka mutu ka ba su, masu rabon su raba baka nan. Amrun mumkin ya ma sha faruwa. To da haka rashin imani ne da ƙeƙashewar zuciya yasa ba ma tausayin ƴan uwanmu, ba ma jin tausayin mutum zai kama ɗan uwan shi ɗan adam ya azabtar da shi, ya mai abin da ya fi ƙarfin tunanin ɗan adam, kuma shi bai damu ba, saboda zuciya ta riga ta bushe, an riga an manta da Allah gaba ɗaya. Allah ka sauƙaƙe. Saboda haka wannan shine abin da muke kallo nan. Da haka mutum in yana da arziki zai samu, amma mutum ya roƙi Allah tabaraka wa ta'ala bukatunsa na alkhairi na duniya da na lahira ko yaushe, mutum ya zauna ya ta'adda. Na taɓa ba ku labari nan, wani yaro ƙarami aka ce ya ba mamansa, ya yi mata laifi, sai ta ji haushi, ta bubbuge shi, ta turo ƙofa ma, ta tura shi bayan ƙofa, ta rufe ƙofarta. Wani ya zo zai je masallaci, ya ga gashi nan yaron nan an turo shi waje, ya tsaya bakin ƙofar nan, ya riƙe ƙofar nan, ya yi ta kuka, ya yi ta kuka, ya ƙi barin ƙofar nan, yana ta kuka har ya yi bacci a ƙofar. Da ya dawo daga masallaci ya ga yaron nan kamar yana ta tausayi, oh yaron nan tun da ya wuce. Yana zuwa daidai wurin sai ya ga maman shi ta taso, ita da kanta ta zo ƙofar, ta buɗe ƙofar nan, ta kamo hannun shi tana shafa mai kai, ta rungume shi, ta ja shi ta cikin ɗaki da shi. Sai ya fashe da kuka kawai, ya ce ku duba yaron nan da ya tsaya ya nace a ƙofar ɗakin mamansa bai bar wurin ba, ita da kanta ta zo ta buɗe ƙofa ta maido shi ciki bayan da ita ta turo shi. Ya ce yaya da za mu tsaya ƙofar Allah mu kuka mu dage mu gani, da Allah ya buɗe mana ƙofa da mun shiga. Domin duk wannan tausayin da ta yi mai har ya sa ta zo ta ɗaukai ta maida shi cikin ɗaki, cikin ɗayan nan ne da aka raba mana, 99 suna wurin Allah tabaraka wa ta'ala, wanda guda ɗaya ne aka jefa mana nan. To Allah da ke da 99 a wurin shi kuma ranar lahira zai haɗa da wannan ɗayan su koma 100 cif cif, ba min babi aula ya ji tausayin bayansa ba. Sau da haka mu koma wurin Allah tabaraka wa ta'ala, mu koma mu yi kuka, mu kwankwasa kofan nan, ko ba a buɗe mana ba yanzu, in muka dage muka nace muka dinga kwankwasa kofan nan na ma'ana muna kuka, wallahi a kwana a tashi sai an buɗe mana kofan nan, sai mun shiga biiznillahi ta'ala. Ya fito ko? Wannan shine abun nan din. Saboda haka waɗannan su ne aka nuna mana nan. Wayin sun karyata ka, kai wannan manzon Allah dai ba abin da zai yi sai dai isar da sako. Wa qad ballaga, kuma annabi ya ba da bayani, ya yi bayani. A ya ahla makka ta nan ko, wa in tukadhibu, in kuka karyata, ya ahla makka, ai hadha nan ne ko, Abun nan can, wa'buduhu ay bil iman, ku bauta ma Allah da imani, bil imani bihi wa tauhidihi, washkuruhu bi ta'atihi, ku gode masa wajen yi masa da'a. Wa in tukadhibu, in ko kuka ƙaryata, ya ahla Makka, kuka ƙaryata wannan maganganu, ba'da hadha alladhi aradna alaikum, bayan duk abin da muka gabatar maku, min al-ayati, na ayoyi, wal ibari, da abubuwan lura, faqad kadhaba umamun min qablikum, wasu al'umman sun ƙaryata gabaninku. Wa ma 'ala rasuli illa al balag, babu wani abu da ke kan manzon Allah, ai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba dora mai wani nauyi ba, illa al balaghul mubin, sai dai bayani, ya bayyana maku sako bayyanawa ta gaskiya. Wa qad ballaga, ya ko isar, wa bayyana, yayi bayani. Sannan fa bari'at zimmatuhu, dan haka abin da aka dora masa na nauyi ya sauke. Wa antumul mukadhibun, ku ko masu ƙaryata wannan, satahillu bikum niqmatullahi, azaba Allah za ta faɗo muku tunda ba ku bi gaskiya ba. Ga gaskiya an gaya muku kun kibi. Ma'anar ayat, ma'anan waɗannan ayoyi, hadhal qisas ma'tufun ala qisas Nuhin, wannan kissoshin da za mu ba da yanzu ma da wadda aka faɗi jiya da ta yau, an yi atafi ne, ana ƙara bayani ne ga kissan da aka yi ta Annabi Nuhu. Duka menene manufansu? Litasliyatir rasul sallallahu alaihi wasallam wal mu'minin, saboda a ɗaya a hankurtar da manzon Allah kuma a hankurtar da muminai wanda suke, walitadhkiri Quraishin, kuma saboda a ƙara tunatar da Quraishawa, bi annaha fi israriha ala shirki wa takdhibi lirrasul sallallahu alaihi wasallam, wannan nacewar da suka yi, da suka doge akan shirka da ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sa'iratun ila ma sara ilaihi almukaththibuna min qablu, to suna tafiya ne daidai, ba wani bambanci tsakaninsu da al'ummomi waɗanda suka ƙaryata gabaninsu. In lam tatub ila Allah wa tarju ilaihi bil imani wa ta'a, idan dai har ba su tuba ba zuwa ga Allah, su koma zuwa gare shi ta hanyar su yi imani, su yi ma Allah ta'a, wa tarkil ashirki wal ma'asi, su bar shirka da sabo, in ba su yi ba to ba su da bambanci, na jiya daidai suke da na yau. Qala ta'ala, shine Allah ya ce wa Ibrahim, ay wadhkur ya rasulana, kawai ya manzon mu ka ambata, sallallahu alaihi wasallam, Ibrahim khalilana, ka ambaci Ibrahim khalil, idh qala liqaumihi, domin ya ce ba mutanensa albabiliyihin, mutanen Babila, wa man bainahum waliduhu, wa min bainihim waliduhu Azar, a cikin su ma har akwai baban shi wanda yake Azar ne. Kun ga baban shi aka ce, wasu cewa ba baban shi ba ne, wai kawun su ne, wannan su suka sani. Azar ya ce ya qaum, ya ce ya mutane na, ubudullaha, ku kadaita Allah, ai bi tauhidihi fi ibadatihi, ku kadaita shi shi kadai, ku bauta ma Allah shi kadai, wattaquhu, sannan ku ji tsoron sa, bi tarki shirki wal isyan, ku bar shirka da sabo. Wa illa, in kau ba ku haka ba, hallat bikum uqubatuhu wa nazala bikum azabuhu, in ko ba haka ba to ladabi zai sauka, za ku ga za a ladabtar da ku kuma azaba za ta sauka zuwa gare ku. Allah ka tsare mu. Akwai na harcen guda ɗaya, wa yajuzu an yakuna mansuban, ay wa an jaina, ay ma'tufan kenan na abun nan ɗinsa ko wa Ibrahim, wato an tserar da shi shi ma da abun nan ɗinsu ko da abun nan ne a dai gaya mana innama a ba shi ba ne ko na biyu dai. Saboda haka wannan dai shine da haka in an yi wannan zai iya zama abun nan ne. Shi ma Annabi Ibrahim an tserar da shi, an gaya mai, an gaya masa, ya zo da sako ya gaya maku. Wannan alal ha'i kenan an je na ina ne wa qawluhu. Saboda haka wannan aka ce ai aka ce wa illa ko a wannan wa qawluhu dhalikum khairul lakum, dhalikum khairul lakum, wannan shi yafi maku, ai al-iman wat tauhid wa ta'a, ku yi imani, ku kadaita Allah, ku yi mai biyayya, khairul lakum, shi yafi maku, min al-kufri wash shirki wal isyan, shi yafi maku akan ku yi kafirci, ku hada Allah da wani, wal isyan da sabo. Idil awwal yajlubul khair, domin na farkon shine imani da da'a, wannan ba abin da yake kawo sai alkhairi ko a duniya ko a lahira. Wathani, na biyu shi ko wanda shirka da sabo kenan, ba abin da suke jawowa, ay yajlubu sharra, shi ba abin da zai kawo mutum sai sharri na duniya da na lahira. In kuntum ta'lamun, in kun sani, in dai har kun san alkhairi, to ga alkhairi, kuna iya bambancewa tsakanin alkhairi da sharri, alkhair wa shar, wa tufarriquna bainahuma, kuna iya bambancewa tsakanin su, to kukan Allah ya taimake ku, ga hanyar tsirana. In ko mutum ya zama na bai iya bambancewa tsakanin alkhairi da sharri, bai iya bambance shiriya da bata, to wannan shine halakakke, ya gama yawo. Wa qawluhu alaihi salam, sannan da ya ce ay inna ma ta'buduna min dunillahi awthanan wa taqluquna ifkan, Abinda kuke bauta akwai nahar. Inna ma ɗin nan, ma din ai kafa kenan, wannan gaba ɗayan ku ai authanan kenan, gaba ɗaya duk abin da kuke bauta ma gumaka ne. Mansubun bi ta'buduna, an mai nasaba ne da wannan ta'budun da aka ce, shi yasa ya zama authanan, ai asnaman wa tamathil, mutum mutumi ne kuke yi. Qala Abu Ubaida as-sanam ma yuttakhadhu min dhahabin. Da yawa wani lokaci idan muka ce ausan, muka ce thanam, mutane ko authan, wasu sukan tambaye mu menene bambanci. Wani lokaci abin bai da wani fa'ida ne dan duk bautan shirme ne. To amma dai yana da kyau an ce ausan ko an ce sanam ko an ce wathanan, wannan wathanun, mutum ya riƙa bambancewa. Asalin sanam shi gunki ne, amma da zinariya da azurfa ake mulmula su na kuɗi da kuɗi da zinariya da azurfa su aka yi sanam da shi, shine mai sadin sanam. Ausan wannan dukansu su ne abun nan ɗinsu, su ne sanam. Shi kuma wannan, shi kuma aunu hayas ko ƙarfe, wannan su ukun nan gunki na sanam mai sanam. To abin da aka haɗa aka yi shi sinadari uku ne a ciki, ko dai an yi shi da zinariya zalla, ko an gauraya da azurfa, ko an yi shi da azurfa zalla an gauraya da ƙarfe, baƙin ƙarfe ko ƙarfe mai tsada irin wanda ake ce nuhas, irin wannan mai tsada ne shi ma ƙarfen. To ko dai da shi aka yi, ko kuma an haɗa an yi tare, ko an ware shi kaɗai, wannan na zinariya ne ita kaɗai, ko na azurfa ita kaɗai, ko na wannan ƙarfen shi kaɗai, ko kuma wajen yi an gauraya, shine sanam. Amma wal wathanu, shi ko in an ce wathan na sa'un wanda ake ce ma authan, shi kuma wannan mattukhiza min hasan aw hijara, shine wanda shi kuma aka yi da duwatsu, aka samo tsakuwa da duwatsu ko dutse ko tsakuwoyi aka hada aka mulmula shi, ko kuma aka sassaka da itace da aka abun nan ɗinsu, duka waɗannan sunan su authan. Tamathil su wannan mutum ake kallo shi sai a yi hoton nashi, ko a yi da itace a sassaka irin yadda sifan shi take da a kwatanta a yi, ko a abun nan ɗin shi, sai shi kuma ya zama tamathil. Ina fata an gane. To shine sai a irin waɗannan. To dukkan su dai abun bauta ne waɗanda wasu suka yi. Wata mathil kun gan su nan, ai asnaman shine ya kawo wata mathil. Wa ibadatul asnami wal awthani ibada, wannan ibada ce wadda take batila. Bautan wannan gumakan, ko wanda aka yi da zinariyan, ko wanda aka yi da wane ne, ko wanda aka yi da itace, ko wanda aka yi da duwatsun ma da ƙasa da wane ne, dukkan su gaba ɗaya ibada ce wadda take ɓatatta ce. Tajlubu lakum la tajlubu lakum naf'an wala tadfa'u ankum durran, ba ta iya jawo maku wani amfani, ba ta iya tunkuɗe maku wani abin da ya dame ku na baƙin ciki. Innal ladhi yajibu an yu'bada Allah al-Khaliq ar-Razzaq ad-Dar an-Nafi' al-Muhyi al-Mumit as-Sami' al-Basir. Kaɗan daga cikin sifofinsa kenan wanda ya wajaba a bauta mawa, wanda mutum ya bauta mai ya riƙe tabbas, ya riƙe dahir, ya riƙe abin da babu nadama, shine a bauta ma wanda yake shine mahalicci, shi ya halitta kowa, shi ya halitta mu. Ar-Razzaq wanda shi yake azurtawa, shi ke ciyarwa, shi ke ba da arziki. Ad-Dar wanda in ya ga dama shi ke kawo kunci, ya kawo matsatsi, ya kawo rashin lafiya, ya kawo damuwa. Annafa wanda shi ke kawo amfani na bayyane da na ɓoye, da wanda muke gani da wanda ba mu gani, ya ba da kariya wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, a sanya bayinsa mala'iku suna kare mu daga musiba da fitintunu. Al-Muhyi wanda shi ke rayawa, Al-Mumit wanda shi ke kashewa, As-Sami' wanda shi ne ke ji duk abin da aka yi. Wannan gunkin da za ka zo ka caccaka mai yatsa a kunne, ko ka ɗauki yatsunka ka caccaka mai a ido, baya gani. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Me yasa zaka bauta ma abin da baya ji, baya gani, bai iya amfanan ma da komi, la darran wala naf'an, bai iya ma komi. Saboda haka su ko su ake bauta ma. Da wannan yasa ma mu zo cikin littafin azkar ɗinmu, idan ka ce Allahumma anta khalaqtani wa anta tahdini wa anta tut'imuni wa tasqini wa tumituni wa tuhyini. Aka ce idan ba wata adda da za ka yi ka roƙi Allah ka faɗi waɗannan kalmomin face ka samu, saboda ka jinjina ma Allah tabaraka wa ta'ala, ka sallama shi ya halitta ka, shi ke shiryar da kai, shi ke ciyar da kai, shi ke shayar da kai, shi ke raya ka, shi ke kashe ka. Aka ce da ka zo addu'a jinjina mai da wannan ka gani, za ka sha mamaki. Ta saura kuma ka ce maimaita. Ammal authan Amma su ko guma mutum mutumi, fala shay'a fi ibadatiha, babu wani abu wajen bautar su, in mutum yayi aikin banza, illa dalal wattiba'ul hawa, sai dai halaka kawai, bata ne da bin son rai. Ya fito ko? Wa qawluhu ay lahum, da aka ce masu wa takhluquna ifkan, kuna kirkiro abun ƙarya, ai wa tasna'una kadiban, kuna kirkira ƙarya, ai takhtaliqunahu, ai wanda kuke kirkirawa, ikhtilaqan, da ƙarya kuke kirkiro shi da kanku. Innama taquluna, yayin da kuke cewa fit tamathil wal asnam innaha aliha, yayin da kuke ce ba waɗannan gumakan da abin da kuke bauta na mutum mutumi, ku ce masu abin bauta. Wa qawluhu alaihi salam, kuma manzo Allah da ya ce, ai Allah tabaraka wa ta'ala shi dai annabi ya ƙara ce masa liqaumihi innal ladhina ta'buduna min dunillah, waɗannan da kuke bauta wanda ba Allah ba, la yamlikuna lakum rizqan, ba su mallaka maku wani abu na arziki, ba abin da suke, su ma ta kansu suke yi. Ay yukhbiruhum alaihi salam, yana gaya masu ne, mu'arrifan lahum, yana bayyana masu bi haqiqatin hum anha ghafilun, akan wani abu wanda yake haƙiƙa, shine gaskiya, shine tabbaci, wanda su kuma hum ghafiluna anha, ba su sani ba, ana neman a nuna masu kuma sun ƙi. Wa hiya anna alladhina ya'budunahum, sune haƙiƙanin abun shine waɗannan da suke bauta mawa min dunillah, la yamlikuna lahum rizqan, ba sa iya mallaka masu ko abin da za su ci, nasu ma ba su nemo ba, li'annahum la yaqdiruna ala dhalika, saboda ba su da iko, ba su iyawa. Famal fa'ida idan min ibadatihim, dan haka menene amfani mutumin da ko abinci bai iya baka, kuma me amfanin bauta masa? Shi ma sai ka nemo mai, bai ma iya ci. In ka nemo ka aje mai ma, ka je ka dawo ka tadda abin ka wajen, dan saboda gunki ne bai waci. Gashi nan gaba ɗaya ba sa magana, ba sa komi. Famal fa'ida idan min ibadatihim, menene amfani? Wamal haja adda'iya ilaiha, menene ma har bukatan da za ta sa har ka kula da wannan, ka damu da su? Laular rizq, inda ba dan arziki ba gaba ɗaya, ba dan kawai laulal ghafla, inda ba dan shagala ba, wal jahal, da jahilci. Wannan shagala da jahilci ne kawai ya ja mutum ya bauta ma wani Allah. Walamma abtala lahum ibadatal asnam, yayin da ya bata masu wannan maganan ta bautan gumaka, arshadahum ila ibadatillahi alwahidil qahhar, sai Allah ya shiryar da su zuwa ga bautar Allah, wanda Allah nan shine makadaici mai rinjaye. Faqala fabtaghu indallahi rizqa, duk abin da za ku nema na arziki ku neme shi wurin Allah. A in kuntum abattumul asnam, idan har kun bauta ma gumaka da can kun yi ba daidai ba, lidhalika, akan wannan abun kuka nemi wani abu wurin su, fa inna Allaha huwar Razzaq. In dai magana arziki ne, to Allah ne mai arziki, waɗancan ba su da komi. Dhul quwwatil matin, kuma shine ma'abocin ƙarfi, ƙarfin da baya ƙarewa, ƙarfi tabbatacce. Fatlubu indahu rizqa, dan haka ku nemi arziki a wurinsa domin shine mai arzikin. Fa innahu malikahu wal qadir alai ala ita'ihi, domin Allah tabaraka wa ta'ala shine mamallakin kowane arziki gaba ɗaya, wal qadir ala ita'ihi, shine kuma da ke da ikon ya ba kowa. In ya so ka samu za ka samu, ko duk duniya sun taru sun ce ba za ka samu ba, ba za ka sai ka samu. Wa abuduhu, sannan ku bauta masa, bil imani bihi, ku imani da shi, wa bi rasulihi sallallahu alaihi wasallam, wa bi tauhidihi, ku kadaita shi, ku imani da shi, sannan ku gazganta manzonsa sallallahu alaihi wasallam, ku yi bauta ita kadai, shi kadai za a bauta mawa akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Washkuru lahu, sannan ku gode masa. Akwai nahar salaka Ibrahim fi da'wati qaumihi hadhihi sabila al-istidlali. Annabi Ibrahim wajen wannan kira da yake kiran mutanensa ya bi hanya ta nuni, al-istidlali bin ni'amil hissiyya, ta yadda zai masu kafa hujja da ni'imomi wanda ake gani a fili na jiki. Li'anna ithbataha aqrabu ila adhanil awam, domin tabbatar da ni'ima a fili, a nuna cewa ga Allah shi ke saukar da ruwa, ga ni'imomin da aka yi maku na ci da sha duk shine, to shine gama garin mutane ke ganewa. Wawaye sai an yi masu irin wannan misalin, amma masu ilimi su ko ba a kawo nan ba ma sun gane, amma su gama garin mutane sai an kawo masu hadda wannan cewa ku kalli abin da kuke ci, ku kalli abin da kuke sha. Wa'ada shukra billah, sannan aka ɗauki wannan aka yi ta'addin shukur billah ɗin nan, washkuru lahu da aka yi wannan billah, lima fi ai lima tufiduhu allam, saboda abinda lamun ɗin nan take badawa min al-ikhtisasi ai al-istihqaqi, dan a nuna cewa Allah shi kadai ya cancanci a gode masa. Shi yasa aka ce washkuru lahu, ku gode ma Allah tabaraka wa ta'ala gaba ɗaya.
Saboda haka yarzuqukum, in kuka yi haka nan Allah tabaraka wa ta'ala zai ci gaba da azurta ku, wa yahfazu alaikum rizqa, sannan arzikin da aka baku kuma ba zai lalace ba, Allah zai tsare muku abinda kuka samu, za ku riƙa samu kuma ya albarka. In ko ba haka ba, a samu ma da yawa gashi an samu kuma ba albarka, a rasa ma inda abun yayi. Saboda haka a samu wani abu ne daban, kuma sannan a sa mai albarka ma wani abu ne daban, sannan a tsare arzikin kuma bai lalace ba shi ma wani abu ne daban. Muna fata Allah ka azurta mu da abin da wanda yake mai amfani mai albarka irin wannan, wanda zaka tsare mana shi, ka ba da nima kuma ka tsare mana ita. Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu. Ilaihi turja'un, wa qawluhu ilaihi turja'un ay dhakkarahum, ya ba su labari ne bi illati ghaflatihim, da illan wannan shagalar da suka yi, ay wa masdar jahlihim, da kuma tsantsan jahilcin da suka yi. Menene dalilin ku kuka zama haka? Wa hiya kufrihim bil ba'thi. Saboda haka wannan shine, idan mutum bai yarda da lahira ba, ina gaya muku maganar nan kuna ganin ta kama abun nan, duk wanda kaga ana kiran shi game da lahira, ana cewa yayi imani yayi aiki na ƙwarai, sai kaga yaƙi, bai yadda za a mutu a tada shi a yi hisabi a bashi sakamako ba. Inda mutum ya yadda za a yi haka nan, to malam ba dole zai aiki, zai aiki tukuru, zai dage yayi abin da ya cancanta ya aikata. To amma kaga mutum ana ta kiran shi a ce ya zo ya yaki, bai yadda ba ne, ya fito ya ce baku ne bai yadda za a je lahira a mutu a tada shi a shi sakamako ba, shine ba zai zo ya faɗi ba. Da ya yadda da ya yi aiki. Kasancewa baya aikin nan shine bai yadda ba, gani yake duk abin da kuke kaman busa kuke gaya mai, wannan maganganun da kuke faɗi zai mutu a tada shi a anshi sakamako, a bashi sakamakon shi, in khairan fa khairun, in sharran fa sharrun. Bai yadda da za a yi haka ba. Da ya yadda da kun ga yayi aiki. Saboda haka shine abin nan ɗinsu. Saboda haka haka abin yake. Saboda haka su abin da ya shagaltar da su kenan, ba su yadda da za a tada su ba. Fa'alamahum, sai ya sanar da su annahu ilaihi ta'ala, annahum ai gaba ɗayan su ilaihi ta'ala za a maida su zuwa wurin Allah, la ila ghairihi yurja'un, ba wai a wurin wani Allah za a maida su ba, wurin Allah za a maida su. Idan saboda haka falyatarifu ilaihi, saboda haka su koma su ta yadda su san Allah shine mai kaza, wa ya'buduhu, su bauta masa, talaban liridahu, saboda abin nan, saboda neman yardarsa, wa ikramihim yawma yalqawnahu, su kuma in sun yi haka shi kuma zai karamta su, zai karrama su ranar da za su haɗu da shi. In ko ba haka ba, to ranar da za a haɗu da shi za a ga wulakanci. Allah ka tsare mu. Wa qawluhu ta'ala, sannan magana Allah tabaraka wa ta'ala da aka ce wa in tukadhibu, idan kuka ƙaryata, ay ya ahla makka, idan kuka ƙaryata rasulana, wa tunkiru, kuka yi musu, wahinan, ai wannan kuka zo kuka yi abun nan, wahinan takfuru ko mina ku ya ce wa tankiru ko wannan menene, wa tankiru wahyana za a ce wannan idan kuka je, ai ya ahla makka, ya ku mutanen Makka, in tukadhibu ay ya ahla makka rasulana wa tunkiru wahyana, kun gan shi, wa tunkiru wahyana, kuka yi musun wahayin da muka yi masa, muka gaya masa gaskiya kuka kibi. Sannan wa takfuru bi liqa'ihim, bi liqa'ina, kuka yi musun za ku haɗu da Allah tabaraka wa ta'ala, kuna ganin ba gaskiya ba ne. Falastum wahdakum fi dhalika, ba ku kaɗai ba ne, an yi wasu gabanin kuma dama an taɓa yi. Faqad kazzaba umamun min qablikum, wasu al'umman sun ƙaryata gabaninku, qaumu nuhin wa adin wa fir'aun wa qaumu ibrahim wa ashabu madyan wa ghairuhum, dukkan su an yi su kuma sun ƙaryata annabawa da yawa, sun ƙaryata manzanni. Wa ma 'ala rasul, saboda haka mu ba mu dora mu annabin mu komai ba, ay rasuluna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba mu dora mu annabin mu Muhammad alaihi abdulus salatu wa taslim komai ba illa al balaghul mubin, sai dai isar da sako. Wa qad ballagakum, kuma ya isar. Wa antumul ana baina khiyaraini la thalitha lahuma, ku yanzu kuna tsakanin abun zaɓi guda biyu, ba na uku, kawai ɗayan biyun nan za ku zaɓa, babu na uku ciki, ku zaɓa cikin waɗannan biyun. Al'awwal an tu'azzimu ay bima asma'akum, ku girmama shi, an tatta'izu, afwan, an tatta'izu bima asma'akum, ku wa'astu bima asma'akum, da abin da ya ji yadda ku ya gaya maku, ku wa'astu, in za ku ji ku ji. Wa arainakum min ayatina, kuma mun nuna maku ayoyin mu kala kala gashi nan daban-daban, ai fatu'minu wa tuwahhidu, ku yi imani ku kadaita Allah tabaraka wa ta'ala in kuna so, wa tuti'u, ku yi biyayya, fatukmilu wa tas'adu, daga nan ne in kun yi haka za ku kammala, ku zama cikakkun bayi, kuma za ku rabauta duniya da lahira. Kun gani ashe da addini ake samun daraja. Idan kuka yi imani kuka bi, to za ku zama kammalallun bayi, wa tus'adu, sannan kuma za ku rabauta a lahira, za ku zama masu arziki.
Wa imma an tabaqu, ko ɓangare na biyu ku koma ku tsaya ala israrikum ala shirki wal kufri wal isyan, ku koma akan ku doge akan wannan kafircin ku da shirkan ku da sabo da kuke yi. Fa sawfa yahillu bikum ma halla bi amsalikum. To in ko kuka yi haka, to abin da ya samu na gabanin ku zai same ku. Iri irin ku wanda suka yi haka, to masifa za ta same ku. Idh kufarukum, idh ai wannan domin wannan kafiran ku laisu ko a idh wannan kafirai daga cikin ku laisu bi khairin min kuffari ulaika, kafiran cikin ku ba su suka fi alkhairi ba akan kafiran waɗancan zamanin. Ulaikum kenan, min kuffari ulaikum alladhina intaqama Allahu minhum, wanda su ma da suka yi tawaye Allah ya ladabtar da su, wa azaqahum su'al azab, kuma ya ɗanɗana masu azaba mai muni. Saboda haka ba wani bambanci tsakanin ku da su, kuma in kun yi irin nasu haka za yi maku. Hadha ma dallat alaihi al-aya, wannan shine abin da aya ta 18 take nunawa. Wa hiya mu'tarida bainal ayat, ta shiga tsakanin waɗannan ayoyi tana bayani allati ishtamalat ala qisas Ibrahim alaihi salam, wanda suka tattaro kisan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wa sirrul i'tirad, dalilin da yasa aka sa wannan ayan a nan tsakiyar nan, huwa wujudu fursatun min siyaqil kalam, shine an samu wata dama dan jerin magana qad ai wannan taluffu anzarul qaum, wanda zai iya jawo hankalin mutane. In ana magana, ana cikin magana, sai a je a ba da wani labari ko a shigo da wata magana dan a samu a ƙara jawo hankalin mutane, domin wannan zai sa a samu iltifati na jawo hankalin mutane. Wa ta'khudhu bi qulubihim, sannan kuma zai kama zuciya, maganan nan za ta shiga zukata idan aka faɗe ta a nan. Idil ayatu kulluha masuqa li hidayatihim, domin duka ayoyin ai ana kawo su ne saboda shiryar da mutane. To tun daga wata aya ko bata shiga, a shigar da ita saboda kawo masu abun nan. Kamar ana magana ne a kawo wani labari duk dan a ƙara fahimtar da mutane su gane. Akwai na har namba na biyu da aka ce wa ma'alar rasul, ay alqasdu min hadhihi aljumla, manufan shine wa ma 'alar rasul illa al balagul mubin, babu wani abu da manzo zai yi sai dai kawai ya isar da sako isarwa bayyananna. Ay ilamul mukhatabin, shine a sanar da waɗanda ake magana da su, bi anna takdhibuhum la yalhaquhu minhu ma fihi nikaya bihi, duk wannan ƙaryatawar da suke yi ba wani abun da zai samu manzon da cutarwa ko na wani abu, aw tashuffu minhu, ko kuma a sa wani abu ya bayyana shi ko ya sa shi rauni ko ya wani abu ko ya rame ko ya wani abu na rashin na damuwa. Fa in kana min khitabillahi ta'ala li Quraish fal muradu min ar-rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ya kasance wannan magana Allah ce ana yi manzon Allah, ana ne Quraishawa ne, to manzon nan da ake nufi wa ma alar rasul illa al balaghul mubin, to annabi kenan. Idan ko ba manzon Allah ake faɗi ba, maganan gaba ɗaya ce kamar yadda ake magana kan Annabi Ibrahim. Wa in kana min kalami Ibrahim, in ko a cikin maganar Annabi Ibrahim ne, shi da kanshi ne ya ce wa ma'alar rasul, ni dan sako ne, ba abun da aka bani illa al balagul mubin, to ya zama ya hada kowa. Wal muradu bihi Ibrahim nafsuhu, ana nufin Annabi Ibrahim. Salaka fihi maslakal izhari fi maqamil idmari tanwi'an lil uslubi. Wannan sai a ce an fitan ne abin da aka ɓoye ne aka bayyana shi a fili, wanda zai iya ɗaukar kowa yanzu aka fito da shi fili, don wannan uslubi ne mai kyau wajen magana. Ana nufin in shi ne ga abin nan ɗinsa ne, wallahu alam. Wannan shi ne abin da ake magana. Akwai namba na uku, au tabuqu wa imma an tabaqu ala israrikum, ko kuma ku doge akan dogewa. Ai wa thani, au ai wa thani an tabaqu ala israrikum, ani al khiyaru thani ba'da al awwal. Ba mun faɗi na ɗaya can ba, ai bai ce a thani ba ko? To ana nufin na biyun shine ko dai ku zaɓa imani ko kuma ku tsaya kan kafircin ku. In ko kun tsaya kan kafirci za a ji maku a nan duniya, za a yi gaje-gaje da ku, a lahira ma za a yi gaje-gaje da ku. Nan duniya ma ya fi sauƙi. Allah ka tsare mu. Ya fito ko? Hidayatul ayat, abin da za mu koya na tarbiyya cikin waɗannan ayoyi masu albarka, na farko shine wujubu ibadatillahi wa taqwahu talaban lin najati min al khusran fi daraini. Wajibi ne mutum ya bauta Allah, ya bauta ma Allah tabaraka wa ta'ala, ko mutum ya ji tsoron Allah, ya kiyayi Allah. Saboda me? Talaban lin najati, saboda gudun mutum ya neman mutum ya tsira min al khusran, daga tabewa, fi daraini, a gidajen nan guda biyu. Dan mutum yana so ya tsira duniya da lahira, to ya bauta Allah gaba ɗaya, ya ji tsoron Allah, ya bauta ma Allah, ya ji tsoronsa, shi zai kuɓutar da shi daga taɓewa a kitan gidajen nan guda biyu, na duniya da na lahira. In ko ba haka ba, mutum ya shiga uku. Ya fito ko? Abu na biyu, butlanu ibadati ghairillah wa wujubu Ay ibadatillahi an tariqil adillatil aqaliyya. Yace bacin duk wata bauta da mutum yayi ma wani Allah, wannan ibadan bata da amfani. Duk bautar da mutum zai ma wani Allah, to wannan aikin banza mutum yayi. Wa wujubi ibadatillah, sannan da a nuna ma mutum wajabcin bauta Allah ita kadai ce hanyar tsira, an tariqil adillatil aqaliyya, ta yadda za a nuna ma mutum a hankalce, a gaya masa, a ce mashi gashi ya gane. Saboda mutumin da ya yadda ba wanda zai halitta, ya baya da mafaka, bai da wurin gudu, ya san ba mai azurta, ba mai kaza sai Allah, ai kaga da hankalinsa ma zai kalli wasu abubuwan ya gane cewa shi ya cancanci a bauta mawa. Ya fito ko? Abu na uku, ma abadan nasu au awthan illa min jahlihi. Ma abadan nasu au al awthana, mutane ba su bauta ma gumaka ba wanda suke tarawa su yi da ƙasa ko su yi da itaciya ko su yi da wani abu, ko kuma wanda suke yi ma da zinariyan, illa min jahlihim, sai dai saboda jahilcinsu, wa faqrihim, da kuma talaucinsu da suke da shi. Falidha yajibu an ya'lamu anna Allah, saboda haka ya kamata su sani cewa anna Allah huwa rabbuhum, Allah shine ubangijinsu, almustahiqqu li ibadatihim, wanda shi ya cancanci su bauta mawa. Wa anna Allah ta'ala huwa alladhi yasuddu faqrahum, kuma Allah tabaraka wa ta'ala shike maganin talauci. Duk sanda mutum ya shiga cikin wani kunci ko ya shiga cikin matsatsi, to mutum ya koma zuwa ga Allah. Shi yasa aka ce duk wanda yake cewa la haula wala quwwata illa billah, ya faɗi so 100 a rana, to ba zai yi talaucin da zai dame shi ba. Ai sallama ma Allah, ya ce la haula wala quwwata, babu wani wayo, babu ƙarfi, illa billah, sai ga Allah. Ba kuma la haula wala quwwata fa ke cewa ba mu san koti ba, ba mu san kota ba ma. Wani zai ce la haula wala quwwata, ba mu san kota ba, ba wannan ba haka ba ne. La haula wala quwwa, quwwa ƙarfi ne wancan, babu wayo babu ƙarfi. La haula wala quwwata, ana cewa la ɗin nan ismu la, sai sa ce wala quwwata, wala quwwata, ba wala quwwata ba, ba kota, ba kota gaba ɗaya, ba san wannan kotan ba. Saboda haka mutum ya yara abu yayi a karance shine abun nan ɗinsu. Saboda haka ya suddu, huwa alladhi yasuddu faqrahum, shine Allah yake toshe masu talaucin su, wa yarzuquhum, yake azurta su. Wa man adahu la yamliku dhalika lahum, wanda duk ba Allah ba bai iya mallaka ma komi. Ka sake shi ba kawai banza ne, shi ma guntu gare shi ba gutsuran mai aka dawo ma gobe a ƙwace. Duk wanda ba Allah ba kawai shi ma bai da shi, ba shi akai, daga baya ya samu, aka dama kuma ba daɗe ba ƙwace. Na huɗu, wujubu shukrillahi ta'ala, wajibi ne mutum ya riƙa gode ma Allah tabaraka wa ta'ala bihamdihi, da gode ma Allah duk abin da ka samu na ni'ima ko na wani abu ka gode, kakkare da abun nan ka gode ma Allah tabaraka wa ta'ala. Ku duba lokacin da aka yi magana wani riga muka karanta nan cewa ya ji labari an ce wani bawan Allah ya samu sabuwar riga ya sa, ya ce alhamdulillah, sai aka ce an gafarta mai gaba ɗaya. Sai ya ce shi ma ko ba zai koma gida ba sai ya je ya sai sabuwar riga ya ce alhamdulillah saboda gafarta mai. Mu ko a faɗi a maimaita, a faɗi a maimaita, a faɗi, nan za mu bashi. Misali ɗaya yanzu da na ba da, da zan tambaya yanzu ku ji da an faɗi yau ma sai dai yan kaɗan. Wane ne yanzu da zai fito daga gida ya sa takalmin shi ya ji ƙafa shi ta yi daidai ciki ya ce alhamdulillah? A ɗaga hannu in gani. To ku kalla, to ku kalla ku gani, to mutum nawa muka samu? Ga nan ga huɗu can, ga biyu can, ga duka, to kalli yawan mu kuma, to ga ɗaya can ma, to ku kalli yawan mu kuma sauran da suka rage. Mantawa muke yi, amma kuma an gaya mana aka ce wannan matsayin shi yasa Annabi Nuhu aka ce mai abdan shakura, saboda shi ko ina sai ya gode. Aka ce ko inda ba mu saba ba, shi in ya sa takalmi ya ji daidai kafa shi ta shiga ciki, ya ji komi daidai, sai ya ce alhamdulillah. To gashi na yanzu mafi yawan mu in ga an faɗi jaraba, tunda an ka samu kashi 10 ɗaya ba su yi ba. To saboda haka mu dage mu saba mu kanmu da irin waɗannan abubuwan. Shi wancan yana ji an ce wani ya yi sabuwar riga ya sa ya ce alhamdulillah, sai aka ce an gafarta mai. Sai ya ce shi ma yanzu ba zai koma gida ba sai ya bi ta kasuwa ya sai sabuwar riga ya sa ya ce alhamdulillah nan saboda ya samu gafara. Kun ga su yadda suke bi ko? Ku duba nan magabata aka ce mana mutum ya je kasuwa ya samu ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Aka ce wanda ya faɗi wannan aka zai shiga kasuwa, an yi mai gafar, an bashi lada dubu sau dubu, an kankare mai zunuban shi dubu sau dubu, an gina mai wani gida aljanna da abun nan. Saboda haka shi sai ya ce a wannan darajan asabatta a tashi a tafi. Ya ce kawai ku bi da ni ta kasuwa, ku bi da ni, ba zan so komai ba, a bi da ni ta kasuwa saboda in samu wannan karatun, saboda in samu wannan ladan. Nan take su suke aiki. Mu ko ba mu saba ba, wani kullun sai ya shiga kasuwan kuma kullun sai ya manta bai yi ba saboda bai da rabo.
Shi can yake sai da kaya, amma kullum kawai zai je ya shiga ne yana waƙe-waƙe shi, ko kuma ya shiga yana waya, ko ya fito yana waya. Dukka gaba ɗaya abin da aka ce ayin bai yi ko ɗaya ba. To ka gani, kasuwa ne, shiga kasuwa ne. Kasuwan nan ko baka zuwa ko da yaushe, wata rana za ta kama ka kaje. Tunda wasu ma sun bama matansu ne ke zuwa kasuwan, to ba sai a ba matan ka ce ku riƙa yi ba. Sai dai fa ku sani, wanda duk ya ban matan shi suna ta yin waɗannan hidimomi, su ke riƙe da gida, su ke hidimar komi. To fa mun karanta nan, Shehu Uthman bin Fodiyo ya ce duk wanda ya bari matar shi ne jigilan ruwa, matar shi ne jigilan abincin cikin gida, ita ce jigilar kaza, ita ce hidimar kaza, ita ce itacen ƙonawa, ko ita ce sayan gas ta sa a mota ta tafi can kamfanin gas bayan gari ta sayo gas ta komo. To da sallar shi da azumin shi da hajjin shi aka ce Allah ba ya so. Ba ni na ce ba. Ya ma sunan littafin mu, Malam Bakar? Eh? Wai wa barakallahu fi Wathiqatul Ikhwan na Shehu Usman bin Fodiyo. Duk da na ji wata tsinanna ta zo yau ta ma yi maganganu, duk ta ma zage Shehu Usman ma, kowa ma ta zage. Wannan ba ita ake ba, ta ita muke kallo ba, amma dai ku ji wannan littafin sa Wathiqatul Ikhwan, kuma muna da littafin. Kwanaki sai da muka ɗauko muka zo da shafin muka karanta kowa ya ji. Ba mai gida baya ban ma matar shi komai, ita ce in ba da larura ba. In akwai larura wannan babu ba abun nan ba. Amma yanzu matan nan su ne kasuwa, su ne kai yara makaranta, su ne ɗauko su makarantan. Har ma in ta ɓaci ma kai baka sani ba ma, sai dai ka ji matarka ta je makaranta ta mari malami. Kawai kana zaune kawai ana cewa wata mata ran nan ta zo ta mari malami, sai ka ji kawai ana lissafi ashe matarka ce ta je ta kifa ma malami mari. Kai baka ma san wai matarka har ta je ta kai ƙarfin ta je makaranta ta mari malami ba. A gida kuma taima ɗan aiki duka ko taima 'yar aiki dukan tsiya, har a kai ta Kaduna State abin nan, an kai ta kotu ta yi ma 'yar aiki duka. Duk mai gida shi bai san wannan ba wai. A cikin gidanka an yi duka har an kai matarka za a kulle, sannan sai ka sani. Su ne kasuwa, su ne ɗebo ruwa, su ne sayan gas, su ne kaza abin nan ba, shi ne kaza. Wani ma yana gidan za ta tashi fita sai dai ya ganta kawai ta fito, ina za ki? Ta ce ina son je in samo mana ruwa, ya ce to yayi. Za ta je ta sayo ruwa, za ta je ta sayo gas ita da kanta, kuɗin ma ba ta ake dama, ita za ta je ta sayo. Kuma mutum an magana ce shi musulmi ne, wani irin musulunci ne kake yi wannan? Sau da haka ba daidai ba ne wanda ya sakan ma matar shi komi baya kishin ta, ta fita inda ta ga dama, ta je inda take so, ta fita sadda ta ga dama, ba ta tambaya, babu wani abu. Wannan sunan shi the youth. A lahira ba zai shiga aljanna ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa hurrimatil janna ala duyuth, an haramta ma wanda bai kishin iyalin shi aljanna. Na aka yanzu a gyara gyara. Ko mutum ba yahude ne shi ya zan ba musulunci zai ba, shi kenan ya koma ya taɓa yahudancin shi, amma dai za a ga sakamako mara kyau. Ba musulunci ba ne haka nan, ba wayewa bace, ba addinin mu ba ne yin haka nan. A saki mata su ta yawo inda suka ga dama. Wata har mamaki take, wai ma wai wata in an ce mata wai a zo a je wuri kaza, ta ce wai sai ta tambayi mijinta, ta ce miji sai kin tambaye? Tab! A ita mijinta bai da matsala, ita duk inda za ta kawai ya riga ya ce ta tafi kawai. To ya riga ya san iska ce ita, ko ina ma ta shiga, ba ta bai kishin ta, yadda ka san sanuwa haka yake bai kishin ta, ta shiga ko ina ma. Saboda haka ita bai kishin ta, ko duk inda za ta ma ta tafi kawai, ba ruwan, ba ta da amfani. Amma ba musulunci ba ne wannan. Shi ya ce wai ya ba matar shi, ita har tana cewa wai nata ne kuma bai da matsala, bayan kuma shine. Shi yasa wani malami ya ce in dai ka ji mata suna cewa mijinsu bai da matsala, bai da komi, to ya riga ya gama kaiwa ƙarshen lalacewa ne kawai, wani salafurun banza ne kawai, baya da amfani kawai, sai yadda take so yake mata. Saboda haka shi kenan. Da saboda haka ayi in an yi kuma za a ga sakamako mara kyau. Shi yasa musifa ga ta nan. To kuma duk wanda aka samu ta taso a irin wannan wurin ba ta zauno a gidan aure ita ma, saboda abin da ta gani wurin mamanta nan haka za ta ce za ta yi. Dai yadda ta gani a gidansu ta taso ba a tare kowa, ita ta fita sadda ta ga dama, mamanta ma ta fita sadda ta ga dama. Kai ma wata ranka zo gidan ma baka ma san inda ta yi ba. In ka tare da yan ƙanana ka ce ina mamanku, su ce su ma ba su san inda ta yi ba, sai sun ga tun tafi. In kai kuma ka ɗau waya tun da kai ga lafiri ne, sulutu su wani solo biyon banza ne, sai ka ɗauka ka ce sweetie, dearie, ina kike ne? Na zo gida bana nan. Ta ce ina zuwa, na je in sayo ma ruwa. Eh, ce to shi ke da sai kin dawo, haɗo mana ma da kwai ko? To shi kenan. Allah ya sauƙaƙe. Ba musulunci ba ne wannan, yahudanci ne wannan. Ba a barin mata, ko 'yan mata ne balle matan aure, a ce su yadda suka ga dama. Ita mace tana ƙarƙashin iyayenta, to izinin iyayenta take nema. Ba ta tafiya wani wuri babanta bai sani ba, ba ta zuwa wata unguwa mahaifinta bai sani ba. Kuma duk inda za ta yi zama ka san wurin, ka san inda za ta ɓaci can za ka ɗauka.